Yana zuwa, akwai wanda ya gwamna shekara 8 amma asibitin gari ne tabbuwaye shi ma ya gyara. Akwai wanda ya gwamna shekara 4, asibitin gari ne tabbuwaye ya gyara. Amma zuwan mai girma gwamna, jagoran mutanen kirki, Dr. Dauda Lawal, ga yanayin cikin ku ba wanda ba a ba dama ba kuma bai yi dama ba. Asibitin garin kama ka gaza gyara ta, to ina aka tunani sai ƙarya an raba biliyan kaza, an raba tirela kaza. Ƙarya ce. This is what they call project of reality. Mu hulɗar mu a gani a ƙasa ne, ba ƙarya, babu alƙawali. Idan mun ce za mu yi abu, guri ne na mai girma gwamna shine ya kai. Duk abubuwan da mai girma gwamna ka yi, bai hau mambari bace idan kuka zaɓen zan mu. Wannan tallafi da kuka gani kyauta ne. Duk wanda aka kai shi asibitin nan za a ba shi wannan abu kyauta. Kuma mun yi tsari a kai ne domin mi muna son abun da muka bayi ya isa ga waɗannan real beneficiaries da adda ya isa. Shi yasa na sa ko ina kansulola na su ne za su zama sa ido akan waɗannan kudurorinmu, domin za mu yi tsari wanda duk wata mu yi audit mu ga cewa shin waɗannan mutanen da aka ba abun nan, shin mabukatan ne waɗanda ba su da halin sayan maganin nan. Za mu ba da wani tsari wanda duk patient aka je aka diba shi a asibitin nan, za a anshi sunanai da contact nashi, sannan da kalan maganin da aka bashi a rubuta ga wannan roster. Idan muka zo, kwamitin mu zai bincika wane kai ne ko ɗan ɗanki wane ko babanki wane shine ko mijinki wane shine ya zo lokaci kaza aka bashi tallafi kaza. Domin mi za mu yi wannan tsari? Domin mu ga cewa tsarin nan ya isa ga al'umma. Ƙudurinmu, manohinmu su ne mu ga mun tallafa ma al'umma, mun ba su kulawa a ɓangarora daban-daban. Wannan ɓangaren lafiya, wannan tsarora ne muka yi domin yanzu haka duk mutanenmu, musamman askarawanmu waɗanda suka samu ibtila'i na wurin kare rayuka da dukiyoyin al'umma, muna ɗaukar nauyinsu mu kai su duk inda ya kamata. Ko da za a yi ta jiha ne, za mu kai su domin ganin cewa an samu an ingantar da lafiyarsu.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A ci gaba da yunkurinsa na tallafa ma al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Honorable Abubakar Imam, wanda aka fi sani da Barista, a yau ya ƙaddamar da tallafa ma al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Gusau da maganunuka domin a tallafa masu ga cututtukansu daban-daban. A lokacin da ke ƙaddamar da raba waɗannan maganunuka, shugaban na ƙaramar hukumar mulkin Gusau ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin Gwamna Dauda Lawal ke yi domin ganin cewa ta isar da abubuwan ci gaba a al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, wanda ya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin yunƙurinsu na ganin cewa sun yi koyi da shi ne, wanda hakan ya jawo sun ka bullo da shirin suma a ƙarƙashin ƙaramar hukuma su gami za su iya yi domin taimaka ma talakawan jihar Zamfara. A lokacin da ke gabatar da wannan magani, wanda ya samu halartar dukkanin kansilolin ƙaramar hukumar mulkin Gusau 11, ya bayyana irin ƙoƙarin da yake yi domin tabbatar da cewa wannan magani ya isa lungu da saƙo na asibitocinmu da ke ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Ga dai cikakken da shi wannan bikin raba wannan magani ya kama.
Kuke gani Wannan aiki ne na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, ɗaya daga cikin alƙawallan da mun kama al'umma, wanda yana ɗaya daga cikin ajanda ta mai gidanmu mai girma Dr. Dauda Lawal, jagoran mutanen kirki kuma gwamnan talakawa, cikin 6 point agenda nashi, wanda mun yi alkawali ba da lafiya kyauta. Kuma al'umma shaida ne, al'umma jihar Zamfara, tun daga gyaran asibitota da mai girma gwamna ke yi da kuma ba da tallafin magunguna kyauta a wannan jiha. Duba da a matakin ƙaramar hukuma mu ma ba mu da wasu ajandodi wanda ya kamata mu bi na bayan mai gidanmu. Duba da haka, mu ma matakin ƙaramar hukuma muka ci gaba da ƙirƙiro da shirin lafiya kyauta, wanda yanzu haka cikin iyawa Allah ga magunguna nan na millions of naira waɗanda za mu bayar yankunanmu guda 11 Wanda ya ƙunshi yankin Magami, Wanke, Rijiya, Mada, Wonaka da Ruwan Ɓore, ya ƙunshi yankin Sabon Gari, Mayana, Madawaki da Galadima da Tudun Wada. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙudurorinmu wanda yanzu haka akwai asibitin da cikin iyawa Allah muka gina ma block mai ɗaukar gado 12 a cikin kwanakin mulkin da muka yi, wanda aikin nan ya kammala, kuma kowane lokaci insha Allahu Her Excellency mamanmu Hajiya Horiya za ta buɗe wannan aikin. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙudurorinmu na mai girma gwamna akan wannan. Kamar yadda kuka gani, wannan magani muna da santoci na PHCs kamar irin da Takarima wanda take a yankin Tudun Wada, suna ɗaya daga cikin waɗanda za su amfana da wannan magani, kuma wannan magani kyauta ne. Kuma kowane yanki akwai kansila namu wanda zai jagoranci wannan kwamitin domin ganin cewa abun nan ya je ga dukkan al'ummar da ake so a ba. Muna da asibitin Kwata wadda ita kuma ta hito daga yankin Galadima, ita ma tana ɗaya daga cikin asibitota waɗanda za su ƙaru da wannan tallafin. Muna da asibitin Shagari wadda ta fito ita kuma daga ɓangaren Mayana, wanda tana ɗaya daga cikin waɗannan da za su amfana da wannan tallafi insha Allah. Muna da asibitin Gada Biyu wadda ta fito daga yankin Madawaki, ita ma tana ɗaya daga cikin beneficiaries hospitals ɗin da za su amfana da wannan tallafi. Muna da asibitin Kogo Bello wadda ta fito daga yankin Sabon Gari, ita ma tana ɗaya daga cikin beneficiaries PHCs waɗanda za su amfana da wannan tallafi. Muna da asibitin Mada, ita ma za ta amfana da wannan tallafi. Muna da asibitin Wanke, ita ma za ta amfana da wannan tallafi. Muna da asibitin Magami, ita ma za ta amfana da wannan tallafi. Muna da Tarijiya, ita ma za ta amfana da wannan tallafi. Muna da Tawonaka, ita ma za ta amfana da wannan tallafi. Muna da Taruwan Ɓore, ita ma za ta amfana da wannan tallafi. Kuma wannan tallafi da kuka gani kyauta ne. Duk wanda aka kai shi asibitin nan za a ba shi wannan abu kyauta. Kuma mun yi tsari a kai ne domin mi muna son abun da muka bayi ya isa ga waɗannan real beneficiaries ɗin da addade ya isa. Shi yasa na sa ko ina kansulola na su ne za su zama sa ido akan waɗannan ƙudurorinmu, domin za mu yi tsari wanda duk wata mu yi audit mu ga cewa shin waɗannan mutanen da aka ba abun nan, shin mabukatan ne waɗanda ba su da halin sayan maganin nan. Za mu ba da wani tsari wanda duk patient aka je aka diba shi a asibitin nan, za a anshi sunanai da contact nashi, sannan da kalan maganin da aka bashi a rubuta ga wannan roster. Idan muka zo, kwamitin mu zai bincika wane kai ne ko ɗan ɗanki wane ko babanki wane shine ko mijinki wane shine ya zo lokaci kaza aka bashi tallafi kaza. Domin mi za mu yi wannan tsari? Domin mu ga cewa tsarin nan ya isa ga al'umma. Kudurinmu, manohinmu su ne mu ga mun tallafa ma al'umma, mun ba su kulawa a ɓangarora daban-daban. Wannan ɓangaren lafiya, wannan tsarora ne muka yi domin yanzu haka duk mutanenmu, musamman askarawanmu waɗanda suka samu ibtila'i na wurin kare rayuka da dukiyar al'umma, muna ɗaukar nauyinsu mu kai su duk inda ya kamata. Ko da za a yi ta jiha ne, za mu kai su domin ganin cewa an samu an ingantar da lafiyarsu. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙudurorin mai gidanmu, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. Ina ƙara tuna ma al'umma cewa su sani cewa ita jihar Zamfara, Allah ya kawo mu lokacin da kuka samu shugabanni waɗanda na san amfaninku kuma suka san kukanku. Samun mai girma Dr. Dauda Lawal a matsayin gwamna a jihar Zamfara ba ƙaramin nasara ba ce. Yau za mu yi dibo, akwai waɗanda ɓangaren lahiya idan muka fara magana, wasu gwamnoni suka yi a yankunansu amma suka gaza gyara asibitin garinsu. Amma mai girma gwamna yana zuwa, akwai wanda ya gwamna shekara 8 amma asibitin gari ne tabbuwaye shi ma ya gyara. Akwai wanda ya gwamna shekara 4, asibitin gari ne tabbuwaye ya gyara. Amma zuwan mai girma gwamna, jagoran mutanen kirki, Dr. Dauda Lawal, ga yanan ya gyara musu. A Of agendas ɗin wanda mai girma gwamna ya alkawali, ba mu san wata sector wadda bai taɓo ba. In mun diba based on haraka na insecurity, mai girma gwamna yana ba da tallafi musamman ga ƙananan hukumomi don ganin cewa mun shiga lungu da saƙo, ganin cewa an ba da tallafi, an kare rayuka al'umma da dukiyoyinsu. Wannan insha Allahu za mu ci gaba da ba da shi. Ko wani kansila da in charge na asibitin nan za su ɗauke shi, su ma su je a wannan gundumomin asibiti su yi addressing in wa'annan shugabannin asibitin, domin su san cewa wannan maganin ga real target inda ake so ya kai gare shi. Muna godiya ga mai girma gwamna, muna godiya akan samu ne a matsayin shugaba da Allah ya bamu a jihar Zamfara. Kuma muna ƙara gaya ma al'ummar jihar Zamfara a ci gaba da jagoran mu addu'a mai girma gwamna, domin duk Allah baka shugaba mutumin kirki, babu abin da ya rage gare ka illa ka mai addu'a. Shugaba tamkar direba ne, idan ya shiga mota duk mu fasinjoji ne. Za ka yi addu'a, Allah, wannan direban Allah ka saukar da shi lafiya. Domin samu direba mai lahiyayyen hankali, ba direba wanda zai riƙa stari yana mai yawo ba, direba mai lahiyayyen ƙwaƙwalwa Allah ba mu a jihar Zamfara, wanda zai gama huɗu ne cikin ikon Allah, ya koma ya ƙara huɗu ne cikin iyawa Allah, kuma ya zama shugaban ƙasar Najeriya bi izinin ta'ala. Ita jihar Zamfara, muna gaya ma al'umma su yi haƙuri, ta riga ta zo hannun mutumin kirki. Ba mu san wani wanda zai zo ya ce a zaɓe ni, in an zaɓen zan yi kaza ba, wanda mai girma gwamna bai ba. Mai girma gwamna lungu da saƙo babu wata sector wadda bai taɓo ba. To duk wani da zai yi wani ƙaryar kamfen, an baka dama ka gwada. To da ku zo ku yi wani haɗaka ko ku yi ai cikin ku ba wanda ba a ba dama ba kuma bai yi dama ba. Asibitin garin ka ma ka gaza gyara ta, to ina haka tunani sai ƙarya an raba biliyan kaza, an raba tirela kaza. Ƙarya ce. This is what they call project of reality. Mu hulɗar mu a gani a ƙasa ne, ba ƙarya, babu alƙawali. Idan mun ce za mu yi abu, guri ne na mai girma gwamna shine ya kai. Duk abubuwan da mai girma gwamna ka yi, bai hau mambari bace idan kuka zaɓen zan mu kaza, zan mu kaza. Muna godiya da wannan. Allah ƙara kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara. Mai girma gwamna da dukkan jagorori na, tun daga mataimakin shi da speaker da sakataren gwamnati da chief of staff da kwamishinona da masu ba da shara da ciyamoma da kansilola da duk wasu cabinets a cikin wannan gwamnatin, muna roƙon Allah ya ƙara muna jagora, ya ƙara haɗa kawunan jihar Zamfara, kuma ya ƙara ba mai gidanmu ikon ƙara kawo ayyukan ci gaba a jihar Zamfara. Yanda mun kai arranging ɗinsu domin su zama available ga mutane, yanda muka ga mun za mu saye, saboda na mance in faɗa ma, akwai duk makarantun mata da a cikin garin Gusau. Idan kan lura, su ma ga tallafin maganin su can. Duba da za a ga mata wataran cikin aji, mace al'ada na iya zo mata, ko ciwon kai ko ciwon ciki, duk waɗannan magungunan su ma da gani mun tanadan ma irin makarantu haka, kamar irin GSSS Samaru da Galadima da Janyau da Sarkin Kudu. Yanzu haka su ma duk muna da provision ɗin ba su wannan tallafin. Waɗannan secondary school na mata da muke da su cikin garin Gusau, insha Allah su ma muna ba su wannan tallafi na magani domin su gudanar da activities nasu na harkar lahiya, insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.